Na biyu, wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba sa kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Ka san Turjin ana ɗauka Turjin guda ɗaya ne, Turjojin suna da yawa fa. Eh, shi Bello Turji ne ya bayyana, amma muna da Turjoji da yawa, wasu ma da su muke sallah. Eh, kuma shi ma Bello Turji ne. Wasu suna local government, duk Turjoji ne. Wasu suna state government, duk Turjoji ne. Wasu na federal government, su ma duk Bello Turji ne.
Gaskiya ne.
Akwai waɗanda suke kafa wa Allah doka, ba sa son haihuwa. Akwai wanda idan kai kana so ka ga fitina a cikin gidansa, a ce matar shi ta samu ciki. Ya kafa ma doka, ai yaran yanzu mugun cin abinci ne da su. Kai ke ci da su? Kai ke ciyar da su? Jama'a, ke ci da mu? Allah ne ke ciyar da mu. Kuma na sha faɗin wannan kalmar, duk wanda yake ganin shi ke ci da iyalansa, daga nan wurin tafsiri ka tafi ɗan Magaji, ka shiga mota ka tafi Port Harcourt, ka kuma kashe wayoyinka, kar ka dawo sai bayan wata 6, kar ka yi musu aike, kar su san inda kake. Wallahi lokacin da zaka dawo sai ka ga wani daga cikin yaranka ya fi ka kiba, saboda dama kai dan aike ne. Ga alaran ma Khamis nan, shi ne na biyar a wurin mamansu. Yanzu da ta ja mana bala'i ta ce biyu sun ishe ta, da yanzu shi ke jan bakin nan. To ni duk girman da nawa da kuke gani, last born ne ni. Daga kai da aka yi khitamu misk. To yanzu kai da an tsaya a bibiyu, da yanzu nike wannan karatun. Ku daina cutar da kanku, yan uwa, ku daina. Kai ne na wurin maman ku liman. To kaji limamin ku ba na takwas ne, Saminu ne, Muhammadu Saminu. Duk mutumin da kaga yana family planning, idan ya rasa abin da zai family din, shi ba Bello Turji ne. Da duk wanda zai hana wani zaman duniya bai da bambanci da Bello Turji.
Gaskiya ne.
To ibadar Rahman wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhara wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba su kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Ya azabe miki. Wata shekara aka tsinci yarinya a famfon gwaiba a rijiya. Duk wanda suke famfo sun san haka in an kalli wannan ƙasar din. An haife ta an jefa ta rijiya, kuma kwananta bai kare ba, kwananta bai kare ba. Aka ɗauko yarinyar da safe, an zo ɗiban ruwa, aka ji jariri yana kuka a rijiya a nan famfon gwaiba. Wata bayar Allah ta ce don Allah ita bata haihu ba, a taimakawa bata. Aka bata ta ci gaba da renon yarinya. An yi gasar karatun Alƙur'ani, ya sunan wurin taron nan, opposite din police station, hall ɗin nan, youth center. Yarinyar sai ta yi na ɗaya. Ana cire ta za a bata kyauta, sai uwarta ta fito, asalin uwar. Wannan uwar gaban da aka yi a nan Tudun Wadan Zaria, a gaban da aka yi. Ni wa rana ala zalika min shahidina. Ashe tana kallo, ta ga ta zama nagari, yanzu ta zo ita ce uwarta. Uwa ce kina san ta kika jefar da ita. To bayan Allah na ƙwari, wallazina la yad'una ma Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqq. Ba su kashe rai wacce Allah ya haramta sai da gaskiya. Annabi ya ce la yahillu damu imri muslimin illa bi ihda salasin. Bai halarsa ka zubar da jinin dan uwanka musulmi sai da ɗayan abu uku: Asayyibu zani, bazawari mazinaci, wa nafsu bin nafs, wanda ya kashe rai a kashe shi, wa tariku lidinihi al mufariqu lil jama'a, wanda ya ridde bar addini ya ware daga jama'a. Su ne musulunci da zubar da jinin su. To yau bayan da za a yi rana ta bullo kafin ta faɗi baka samu labari ba, an kashe mutane ba a san adadi ba. Jihar Zamfara na ba har yanzu kisa ake, har yanzu. Amma shekaran jiya na ga wani tsinanne, Allah ya tsine masa albarka, ku ce amin. Allah ya sa tirela ta taka shi. Ubangiji Allah ya sa wa'annan barayin daji su sace shi. Ya Allah ka ɗora mai cutar da ba ta da magani. Allah ka cire mishi natsuwar rayuwa. Allah ya sa ya haukace ya koma wanka da koko. Ubangiji Allah ka ɗora mai bala'in da bayi da magani.
Aka kawai da yake tsinanne ne, la'ananne ne shi, ya je ya hau dutse, kila ma dutsen Madarkaci ne, wai gashi a cikin Tsafe, wai a take a ƙasa ya tako. Allah ya tsine masa albarka. Abin da yake kwaɗayin a bashi, Allah ya sa ya ƙare a asibiti. Alƙawarin da ake masa, Allah ya sa kada a cika masa. Wai duk wannan satan mutanen da ake, wai ya tafi Tsafa a ƙar, wai gashi a tsauni a daji. Wai duk wanda ya ce babu tsaro, wai ƙarya yake yi. Ubangiji Allah ka nuna mashi rashin tsaro, Allah ka nuna masa rashin tsaro. Ya Wadudu, ya Zal Arshil Majidu, ya Fa'alin lima yuridu, Allah ka sa a sace shi kafin zaɓe. Allah ka sa a rasa wanda zai yi belinsa. Allah ka tura macizai su yi kwatsa kwatsa da naman tsinanne da shi da masu goyon bayansa, saboda ba ɗauke uwarka ba, an je an yi zina da ita a daji, an yi live bidiyo ana turowa. Saboda ba ɗauke ubanka ba, an ture masa riga ana dukansa. Wai ka fito ka ce wai duk wanda ya ce babu tsaro ƙarya yake yi. Kai ma ƙarya kake yi, ɗan maƙaryaciya. Kuma in Allah da sai Allah ya ɗora ma musiba.
Insha Allah.
Kuma wanda yake wani abin fa wai musulmi ne, kuma wanda yake wani abin fa wai dan arewa ne. Useless and hopeless, turanci yayi. Wawa kuna kallo yara ne aka ɗauki a Oyo. Billahi lazi, jiya a Lagos mutanen Lagos sun ɗauka kiyama ce za ta tsayu saboda zanga-zanga. Amma mu mutum dubu nawa aka kwashe, mutum dubu nawa aka kashe, an jefa mana tsoro. Ɗan wa'azin da muke yi ma mu ɗan faɗi gaskiyar mu ma an gama firgita mu. Shi ake sabon wa'azin. Sarakuna duk sun kame bakunansu, kowa na tsoron rawaninsa. Wannan tsimman da kuke jin tsoro, Allah ya tsine na rawanin ku albarka. Duk wanda ya ga gaskiya ya ƙi faɗinta, Ubangiji Allah ya sa a sauke shi akan kujerarsa. Malamai sun zama munafukai, makwadaita, matsorata,
Wallahi wallahi.
ba su iya faɗin gaskiya. Suna tsoron kar su tafi gidan yari, suna tsoron kar a raba kujerun umra ba sunansu. In za a kawo shinkafa an goge sunan shi da kilina, sai what? Wa ma min dabbatin fil ardi.
دابة في الأرض إلا على الله رزقها.
Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi, babu wata halitta allati tadubbu alal ardi, in dai tana kan wannan ƙasar ta Allah, illa ala Allah rizquha, wala abincin ta na hannun Allah. Duk ilimin ka a duniya ka isa ka nuna bakin sauro yana ci ko bai ci? Sanda Allah zai auno shi ya sha jinin ka, ka ma sani. Wasu za su wata da ta gefen kudu yar yanka ba cizo. Allah ya tsaga abincinsa da bayan kunnenka. Can kana ta homa homa banza dobi. Allah ya yi budget ɗin kowa da komai, kowa Allah ya tsara arzikinsa. Kai kana nan kana hauka. Tsari ne na Allah, ba ne wani kato ba. Mutane su ta cutar da kansu. Wallahi malam, qulil haqqa walau kana murra. Haka annabi ya gaya wa Abu Zar al-Ghaffari, ya ce faɗi gaskiya komai ɗacin ta. Duk abin da zai faru ya daɗe bai faru ba. Jama'a, ran da Allah ya ce zan tafi lahira, akwai wanda ya isa ya rayar da ni? Jama'a, da Allah ya ce yanzu zan rayu, akwai wanda ya isa ya kashe ni? To me kuke jin tsoro malamai? Ku fito ku faɗi gaskiya, ku fito ku faɗi gaskiya. Wallahi kowa ya san a kifa muke, ba ma a karkace ba, a kifa ake tafiya. Amma duk da girman waɗannan haɗari guda biyu, sai Allah ya rufe da na uku, ya ce bayan Allah na ƙware, wala yazununa, ba sa zina, ba sa shirka, ba su kisan kai, ba sa zina. Sai Allah ya ce wa mai yaf'al zalika yalqa asama. Duk wanda ya fada wa ɗayan ukun nan, shirka, kisan kai, zina, zai fada wa babban zunubi. Me zai faru da shi? Yudha'af lahu al'azab yawm al-qiyama. Allah zai ninka masa azaba ranar tashin alkiyama, wa yakhludu fihi muhana. Allah zai dawwamar da shi walakantacce a wurin wulakantattu, shi a matsayin kaskantacce, walakantacce.
Amma saboda soyayyar da ke tsakaninmu da Allah, sai Allah ya buɗe ƙofar tuba, ya ce illa man taba, sai wanda ya tuba ya bar shirka, wa amana, yayi imani da Allah ya bar shirka. Illa man taba, sai wanda ya tuba ya bar kisan kai. Bello Turjin nan da kuke gani fa, yau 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 ɗin nan ya tuba taubatan nasuha, Allah zai karɓi tubarsa. An samu mutumin da ya kashe mutum 99, tuba ta zo masa ɗari ba ɗaya, ya tafi wurin malam a riga. Kun san malaman biyu ne, akwai malam, akwai malam a riga. Ya fara hannun malam a riga, ya same shi ya ce, "Malam, na kar mutum 99, ɗari ba ɗai, shi in na tuba Allah zai karɓi?" Ya ce, "Wai wai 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 wai, ina ka kashe wa Allah mutum 99, eh, Allah ya karɓi?" To ya ce, "A ce Allah ba zai karɓi tuban kai." Ce, "A to tun Allah ba zai karɓa ba, kai ne na ɗarin." Wallahi shine cikon na ɗarin kuwa. Eh, ai wala illa lahu ay yaf'ala bi la ta la hukum Allah fihi. Ai hadarin ba da fatawa akan jahilci kenan. Baka sani ba kawai, baka sani ba, shikenan zauna lafiya. Ya kuma auna shi lahira, shine nadarin cif. Kuma duk da haka tubar da ta zo masa, Allah sai tafi wurin malamin Allah, ya ce ga abin da ya aikata, ya kashe mutum 100, shi ko in ya tuba Allah zai karɓe? Ce Allah na marhaban da kai, inna Allah ya farahu bi tawbati abdihi. Allah na farin ciki da tuban bawa, sanda ka tuba Allah farin ciki yake yi. Ya ce to bayan ka tuba, wannan garin da ka aikata wannan saɓon ka bar shi, ka tafi garin bayan Allah. To yana kan hanyarsa ta tafiya garin, sai Allah ya turo mala'ika ya cire mishi rai bayan ya tuba. To sai mala'ikun azaba suka zo suka ce gawa tasu, ya kar mutum 100. Mala'ikun rahama suka zo suka ce gawa tasu, ai ya tuba. Mala'ikun rahama suka isa wa mala'ikun azaba gawa. Mala'ikun azaba suka ce ba fa inda za a da gawa, gawa ta su ce. Sai Allah turo Jibril ya raba gaddama. Ya za a raba wannan gardamar? Gashi dai garin da ya kisan kai ya baro shi, inda zai isa na bayan Allah bai kai ba. Sai aka ce a auna ƙasa, da inda ya fito da inda zai je, ina ya fi kusa, ina ya fi nesa. Cikin ikon Allah sai aka duba garin da ya baro ya fi nisa, inda zai je ya fi kusa. Sai Allah ce mala'iku rahama su ɗauka gawa ta su, domin ba mai karɓar tuba sai wa Allah ya karɓi tubarsa. Saboda haka ya ku bayan Allah, hatta su Turjin, kada wani ya ba ku fatawar cewa Allah ba zai yafe muku ba. A'a, Allah mu yafiya ne, mu don mu zauna lafiya ma ku tuba. Wallahi tallahi don mu zauna lafiya su tuba. Ko ma dai Allah ba zai karɓa ban da ku tuba, ballanta dan mu muna da yaƙini ma Allah zai ansa in dai kun yi tuba ingantacciya. Min qabli an taqdiru alaihim. Kuma wallahi in dai yau kuka tuba dan mu zauna lafiya, wallahi mu ma mun yafe muku. Su kuma waɗanda kuka kashe, Allah ya karɓi shahadarsu. Ba shi kenan 50-50 ba. Ina so in daɗe a duniya a larama wallahi saboda wa'azin nan, amma mutanen nan sun gama firgita mu wallahi tallahi.
Insha Allah za mu daɗe.
Allah ya sa a ramma. Dan wa al'ummar musulmi, Allah ya buɗe ƙofar tuba a komai. Yanzu ba mun lissafo laifi guda uku ba, to akwai laifin da ya fi kowanne muni kuma wanda hukuncin shi ya fi kowanne muni a gaban Allah ran tashi alkiyama, kuma bai kai shirka ba, kuma bai kai kisan kai ba, kuma bai kai zina ba. Menene shi? Shine cin riba. Duk Qur'ani from Genesis to Revelation shine bakar tuna tunasu ko arama kuna yan boko kafirai ke ko da ku turanci yayi ko to from cover to cover, daga bangon suratul Fatiha zuwa bangon minal jinnati wan nasi, babu mutumin da Allah ya ce za su yi bala'i a filin alkiyama sai mai cin riba. Ba ni na faɗa ba. Allazina ya'kuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Dalili.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Wa halallahu.
وأحل الله البيع وحرم الربا.
Yana.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف.
Ya lamarinsa.
وأمره إلى الله.
Wanda ya koma ya ci gaba daga inda ya tsaya.
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqat.
يمحق الله الربا ويربي الصدقات.
Wallahu ana lamma.
الله لا يحب كل كفار أثيم.
Tsallaka ƙara gaba, ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba.
الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا.
Me sharadin?
إن كنتم مؤمنين.
Allah ce fa in lam tafalu.
فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله.
In sun tuba.
وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم.
Allah ya ce.
لا تظلمون ولا تظلمون.
Subhanahu wata'ala ya ce alladhina ya'kuluna riba, kun ga wadanda suke cin riba, la yaqumuna, ba su iya tashi ran tashi alkiyama, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Za su yi tashin wanda shi dan ya bankaci rabin jikinsu, wato za su tashi da shan inna, hannu a make, za su tashi da paralyze, barin jikinsu baya aiki. Me dalili? Zalika bi annahum qalu innamal bay'u mislu riba, saboda su ne suke cewa ciniki na daidai da riba. Wa halallahu al-bai'a, Allah ya yadda ya halasta ka siyo ka siyar, wa harrama riba, Allah ya haramta cin riba. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih, duk wanda wa'azi ya zo masa daga gurin ubangijinsa, fantaha, ya hannu, falahu ma salafa, duk abin da ya tara baya an yafe masa. Wa man ada, wanda ya dawo ya ci gaba da cin riba, fa ulaika ashabun nar hum fiha khaliduna, wadannan su ne ma abota wuta, a cikin wutar su masu dawama ne. Yamhaqu Allahu riba, Allah na damke, Allah na kwashe, Allah na rugurguza albarkar da ke cikin riba. Wa yurbi sadaqati, Allah kuma yana sanya wato dukiyar da ake sadaka, Allah yana renanta. Wallahu la yuhibbu kulla kafarin asir, Allah baya son wanda yake mai butulci, mai saban Allah. Sai Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani, ittaqullaha, mu ji tsoron Allah, wa zaru ma baqiya min riba, mu bar duk abin da ya saura daga riba, in kuntum mu'minina, in mun kasance masu imani. Allah ce fa in lam tafalu, in kuka ki hannuwa kuka ce sai kun ci interest, to fa zanu bi harbin min Allah wa rasuli, ku daura damarar yin yaƙi da Allah da manzon Allah. Duk mutumin da ya mutu yana cin riba, a filin alkiyama Allah zai fito da kayan yaƙi, Allah zai ja nashi, Annabi Muhammadu zai ja nashi, mala'iku za su ja nasu, shi ma za a ce ibi nashi, za a fafata tsakanin shi da Allah da annabin Allah da mala'ikun Allah. To satarji ba sun gallabi Najeriya, ƙasar gaba ɗaya, ina ga mala'ikun Allah, ina ga annabin Allah, ballantana overall ɗin Allah subhanahu wa ta'ala ya zake da shi. Amma duk da haka sai da Allah ya buɗe ƙofar tuba, ya ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, in kun tuba abin da kuka samu na riba kan dukiyar an bar muku, la tazlimuna wa la tuzlamuna, kada ku yi zalunci kuma ba za a zalunce ku ba. Kaga sai da Allah ya buɗe ƙofar tuba. To akwai laifin da shi kuma azabar shi Allah bai mushrikai alƙawarinta ba, bai masu kisan kai alƙawarinta ba, bai mazinata alƙawarinta ba, kuma bai yi wa masu cin riba alƙawarinta ba. Su ma kaf Qur'ani from cover to cover ba waɗanda Allah yi wa alƙawarin irin wannan azabar sai masu wannan siffar, su ne munafukai. Kaf Qur'ani ka je ka bincika, ba mutumin da Allah ya ce zai sa shi a ƙarƙashin wutar jahannama wallahi sai munafiki. Ni ban karanta ayar da Allah ya ce zai sa Fir'auna a nan ba, ban karanta inda Allah ce zai sa Hamana, Karuna, Bukhtu Nasar, Qudaru, daga Yanus, Abu Jahl da Abu Lahab, duk Allah bai ce zai sa su a ƙarƙashin wutar jahannama ba. Sai wa? Sai munafiki. Innal munafiqina fi daraki lasfali minan nar.
المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا.
Allah ya ce innal munafiqina, lalle su munafikai, fi daraki lasfali minan nar, suna can ƙarƙashin wuta ne.
Walan tajid lahum nasira. Allah ce ba za su taɓa samun wanda zai taimake su ba. Amma su ma sai da Allah ya buɗe musu ƙofar tuba, ya ce sai suwa?
إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله.
Fa ulaika
فأولئك مع المؤمنين.
Sawfa yuti Allahu al-mu'minina.
وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما.
Allah ya ce illal ladina tabu, su munafikai su ne aka ce tuba su ta fita kowa muni a Alqur'ani. Duk laifin da kai wa Allah subhanahu wataala, sai kaji Allah ya ce faman taba min ba'di zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatubu alayhi. Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alayhim maula fa'lamu anna Allah yatubu alayhim. Illal ladina tabu, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Amma shi munafiki sai da Allah ya tsananta akan tubarsa. Allah ce lallazina tabu, sai waɗanda suka tuba daga munafurci, wasu lahu, suka kyautata aiki, ba munafurcin a ciki, suka yi gyara, wa atasamu billahi, suka kankame Allah, suka yi riko da igiyar Allah, ba su sa munafurci a ciki ba, wa akhlasu dinahum lillahi, suka tsarkake addinin Allah, ba su yi munafurci a ciki ba. To yanzu ne dai fa ulaika ma'al mu'minina. To yanzu dai Allah da ya yarda dai suna tare da mu'mini, amma har yanzu Allah bai yarda da imanin su ba. Fa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran azima, da sannan Allah zai zo mu'mine da lada, lada wanda yake mai girma. Allah ka raba mu da munafurci. Ba fa sawfa yutihim ba, ba da sannu su Allah zai ba su, a'a, fa sawfa yuti Allahu al-mu'minina, kaga which means ban da su. Har yanzu Allah bai yarda da imanin mu na shi fa munafiki abun tsoro ne. Kuma babban matsalar mu yau a Najeriya shine me? Ka san cikin baiwar da Allah ya mana a ƙasar nan, Allah ya mana baiwar azzalimai, Allah ya mana baiwar munafukai. Ka san kowace ƙasa da baiwar da Allah ke musu, kuma kowace ƙasa da arzikin da Allah yake musu. To mu cikin arzikin da Allah ya mana akwai na munafukai, akwai nawa azzalimai. Billahi lazi, rashin imanin wasu a Najeriya, ko Fir'auna ya dawo yanzu yayi course a wurin su, wala sai ya je sun dan masa training din zalunci saboda gogewarsu a zalunci. Kai, kuna da labarin shi wa Fir'auna har ya gama gwamnatin sa al'umma sa ba su yi yunwa ba? Ko kuna da wannan labarin? Kaf Banu Isra'ila ba su yi kuka da Fir'auna akan maganin yunwa ba. Shi fito na fitowarsa da Allah ne kawai, ba ke da shi Allah ba ne, to akwai bala'i, akwai bala'i. Da kayan kun shi Allah ne, to magana ta kare. Ko da ka ɓoye a zuciyarka ba ka yadda ba, to za ka samu zaman lafiya. Tare da duba, billahi lazi, wani dan APC za ka ɗaukar shi aka yaƙin Badar, amma wuce ba da kuma sojan ya ƙi dawowa, ya ce Allah ya rubuto masa fije kazar wahala. Kana PDP a ci ubanka, kana NDC da kuma APC a ci ubanka, ba wanda bai tsira a ƙasar nan. Wallahi ni daga baya nake jin dattawan nan da aka tube ba, wai ya taɓa ciyaman ɗin APC, wani ya taɓa yin ciyaman APC. To ba saboda munafurci ɗan APC da za su je su kai wa Omologo ga wakilin shi yana daji ba. To ba dole mu roƙi Allah sa kar mu gansu ba, Allah sa kar su gan mu. In har memba cikin waɗanda ake cuɗa musu na hannu, to kai da ba memba ba kana ganin ba sai dai Allah ya cece ka ba. Yan uwa, wallahi mu tattara ina mu ina mu mu dawo zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Tuba zuwa ga Allah shine mafita. Allah ya ba mu labari kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim.
يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات.
Bayan nan Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin.
لا يهدي القوم الظالمين.
Ulaika jazaohum anna law anna alaihim.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Su kadai. Khalidina fiha.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب.
Akwai mai taimakon su?
ولا هم ينظرون.
Wala hum, wala hum.
ولا هم ينصرون.
Illa alladhina tabu min ba'di zalika.
الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا.
Ya Allah yake?
فإن الله غفور رحيم.
Allah ya ce kaifa yahdi Allahu qauma, ta yaya Allah zai shirye da mutanen da kafaru ba da imanihim, suka kafirta bayan sun yi imani, wa shahidu anna ar-rasul haqqun, suka shaida annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaskiya ne, wa ja'ahum al-bayyinatu, kuma ya zo da hujjoji bayyanannu. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah baya shirye da mutanen da suke azzalimai. Ulaika, masu waɗannan sifa, jaza'uhum, sakamakon su, anna alaihim la'anatullahi, su tsinuwar Allah ta tabbata akan su, Allah ya saba mu ciki, wal mala'ika, tsinuwar mala'iku ta tabbata akan su, Allah ya saba mu ciki, wan nas ajma'in, tsinuwar mutane baki ɗaya ta tabbata akan su, Allah ya saba mu ciki. Khalidina fiha, in sun shiga wuta suna masu dawama, la yukhaffafu anhum al'azabu, Allah ba zai sauƙaƙa musu azaba ba, wala hum la wala hum yunzarun, sai ko ba za a dube su ba, ko kallon Allah ba zai daga musu kafa ba, billahi allazi. Illa allazina tabu min ba'd zalika, sai waɗanda suka tuba bayan haka, wa aslahu, suka kyautata aiki, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne, Allah mai jin kai ne. Ya ku bayan Allah, mu tattara ina mu ina mu, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Ku duba Allah madaukakin sarki, hatta 'yan ta'adda sai da ya buɗe musu ƙofar tuba. 'Yan ta'adda su Bello Turjin nan da kake gani, sai da Allah buɗe musu ƙofar tuba. Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا.
Me ya kamata a musu?
أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف.
Aw yunfaw min al-ardi.
أو ينفوا من الأرض.
Ya na'am.
ذلك لهم خزي في الدنيا.
Mu je lahira.
ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim.
الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم.
Sai kaka.
فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah ya ce inna ma abin sani jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasula, sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah, suke yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu ay wa yas'una fil ardi fasada, suke yaɗa barna a ban kasa, fashi da makami, kidnapping, informer, sai da bullet.
Na'am.
Akwai da fasu aikin su kawai su ɗauki fetur su kai musu. Duk kuna ciki. Akwai masu ɗaukar magani, suna ciki. Akwai masu zuwa su yi musu aikin sola su dawo.
Na iskai.
A daji ba sa ba da su ne fa. Ai jan na wasting time yayi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, solar da ke ɗakin Turji ta fita ba wani masallaci da ke wannan solar a Najeriya, ban san shi ba, in ji waɗanda suka je. Au kama ya ƙuluna. Su suka labarin sola, har in suka kama mai laifi ya shiga caji, aka mai caji. Kuma da AC yake kwana, wallahi da AC. Au kama ya ƙuluna, kamar yadda aka ban labari.
Dan ba zan gan shi ba, kuma in Allah da ba zai ganni ba, kun ba za ni wurin su ba, kuma in Allah da ba za su zo inda nake ba. Sai dai ku ji wa'azi, ba za mu gamu ba in Allah ya yarda, insha Allah. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا. Allah ce kawai kisa ne kawai, bombing ɗinsu ake yin an same su. Haka Allah ya ce. Ne shiru da bakinmu. Allah ya ce an yuqtalu, kashe su kawai, aw yusallabu, ko a tsire su, a rataye su, kowa sai ya gan su. Yawwa, aw tuqta aydihim, ko a daddatse hannuwansu, wa arjuluhum min khilafin, in an cire hannun dama a cire kafa hagu. Kaga an yi saɓani kenan. Madalla, ba hannun dafawa, ba kuma kafa kariya. Yawwa, ballatana ka rungumi eke. Ga hukuncin da Allah ce, tunda ba wanda suke ai ba Allah ne ya faɗa ba. To idan sun zo hannu, ga hukuncin da Allah ce ai musu. Idan duk wannan bai samu ba, auyen ko min al-ardi, su bar ƙasar, a kore su. To kore tana da kala kala ne. Ai dole ka tura shi lahira, eh, ya bar Najeriya ko? Jama'a, wanda za ka tura lahira ya bar Najeriya ko bai bari ba? Shi ma auyen bau min al-ardi, ko kuma ije su life in prison, duk ba wanda ya isa ya sa hannu su fito. A dama ɗakin su wannan ɗaki na daban ne, kai kaɗai za ka baƙin ciki ne zai kashe ka, zai kashe shi. Amma wallahi ku dubi imani na Allah subhanahu wata'ala da yake son bayi, sai da Allah ya buɗe musu ƙofar tuba, ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba, min qabla an taqdiru alaihim, gabanin ku kama su, kafin su shigo hannu. In dai sun tuba, Allah ce to a karɓi tubar su. To wannan ne dalilin da yasa ni ina daga cikin waɗanda suka yadda da ayi sulhu da su.